Wani in ka je ka da shi a kwance a asibiti, za ka ɗauka ma ruwan zafi ne ya ɓaro masa, ko wuta ce ta ƙona shi, ko wani abu, ko ya rasa wani ɓangare na jikinsa, ko a wannan ƙashin na sama gaba ɗaya a cire shi, maxillectomy, ko a cire shi kansa wannan mandible ɗin, kansa ta shiga, wani abu ya shiga, ya zo ya cinye, ya fi ƙarfin haƙorin ma, ya cinye ƙashin. Dole sai dai na ɗin a cire gaba ɗaya, a cire shi sannan a zo a sa maka wani ɗan ƙarfe da za ka ringa amfani da shi. To duka asali duk daga wannan ɗan ƙaramin ciwon haƙorin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Nura Ali Sa'id, kuma profession ɗina shine dental therapist. Haƙori wani factory ne shi ma, ko in ce wani abu ne wanda yake hawan hawa ne, hawa uku ne akan haƙori kafin ka shiga ka samar da inda jijiyar ma take. So misali kamar nan ɗakin, a ce maka akwai kwano, akwai sili, sai mu da muke daga ciki. Kaga in ka duba za ka ga cewa kwano ya fi silin ƙwari. Ka gane? Duk abin da ya huda kwano, in ya zo kan silin, ai za ka ga cewar immediately nan da nan zai huda. So in ta cinye wannan kwanon ya fi ƙarfi. So mutum ba zai iya gane cewar ma ai yana da ciwon ma haƙorin ba. Sai dai kawai in yana duba ko wata ran a madubi ko wani abu, in dai ba zuwa yake ga likita ba a wanke masa haƙori ko wani abu, ba zai gane cewa yana da ita wannan larura ta haƙori ba. So sai lokacin da ya cinye wannan kwanon, hawa na farko kenan. In ya taho na biyu, shi kuma ai kusa yake da na ciki. Na ciki kuma a nan jijiyoyin suke wanda suka tafi cikin jiki, suke ba da abinci da jini da abubuwa, sauran abubuwa. So yayin da ya zo kan sili ɗin, wato rufi na biyu kenan da muke kira dentin. Shi na farko enamel sunan shi, na biyu shine dentin. To dentin ɗin shi kuma ba shi da ƙwarin da na sama yake da shi. Shine mutum zai san cewa in ya zuba abu mai sanyi ko iska ta shiga ko irin ya ɗan ci ragowar dabino ko wani abu ya ɗan taɓa wajen, sai ya noticing cewar ai ina ma da ɗan haƙori na ɗan ciwo, ko ina ɗan feeling sensitivity, wato irin kuɗa kuɗa da ake cewa kenan. So shine zai gane cewar. So wani ba zai ce bari in je asibiti a duba min ba. So sai ya zauna a haka, ko ya ringa shan paracetamol, ko ya ringa shan wani dai analgesic da zai iya ɗan kawar masa da wannan ciwon, ba tare da ya yi sarcan cewar in ya je asibiti za a iya kare masa wannan abin, za a iya gyara masa wannan abin ba. So sai ya ci gaba da zama. Shi kuma wani abin still yana da ci, yana da ci, yana da ci, sai ɓurum sai ya shiga waje na ƙarshe inda jijiyoyin suke. So yayin da ya shiga ci inda jijiyoyin suke, so shine mutum zai gane cewar ma yana ma da ciwon haƙori. So a wannan lokaci ne ba zai iya zama ba, sai ce bari in garzaya in tafi wajen likita, saboda me? An taɓa maka inda ciwon zai ɗauka ya je ya gaya ƙwaƙwalwarka cewar fa akwai ciwo a waje kaza. Sai ka ji ciwo ka kasa daurewa. Sai mutum ya ce to ai kaza kaza. Sai a ce a'a, to in Allah ya sa baka je asibiti ba, ka je wajen masu maganin gida, maganin gidajen ma wanda ma ba su san iya ya asalin magani yake ba, tunda su kansu akwai nagari, akwai wanda ba nagari ba. Akwai wanda in ka je ka same su za su baka shawara su ce eh, gaskiya wannan ciwo ne na asibiti, ka je asibiti, ko kuma bari mu ɗan yi wani abu kafin ka je asibiti. So kawai sai su ce ai tsutsa ce a cikin haƙori, wanda kaga a cikin wannan wajen ba inda tsutsa ta rayu, ba inda tsutsa ta shiga ta fita ta zauna har a cire ma tsutsa guda shida a cikin haƙorinka. Babu wannan makafar, babu wannan ɗakin, ba wannan ramin da tsutsa za ta shiga ta rayu. Kawai wannan mukan ɗaukan sa ne kawai, za mu iya kiransa 419, ko kuma dai wasu 'yan dabaru mutum zai iya karɓe haƙorin, ya karɓe kuɗinka daga ciki. A ce an cire tsutsa yau, an cire biyar, gobe an cire shida, kuma duk tsutsa guda ɗayan ka ji dama akwai cost ɗinta, akwai iya kuɗin da za a cire maka. So in ya kai wannan shine mutum zai ga cewar yana da wajen is very painful, ba zai iya daurewa ba. So still dai wani zai ce bari in je chemist, bai je asibiti ba, bai je wajen ƙwararrun likitocin haƙori da su iya dubawa su gani ba. So sai a bashi magani, sai ya sha, sai ya lafa. Kuma still wannan ciwon da yana ciki a ciki, yana ciki, yana ci gaba. So shine wata ran zai kai har wannan jijiyar ta gane cewar abu ne baƙo ya shigo cikin bakin. Saboda haka ba za a yi kaza, sai abu ya haɗu, sai ka ga abu ya fara kumbura, sai bakin mutum sai ya kumbura. In mutum bakin masa ya kumbura, to shine zai fara jan ruwa, kaga ya ja ruwa. Wani sai kaga in ba a yi sa'a ba ma kaga nan ɗin ya huje, wani kaga nan ya rarake, kana hango abubuwan da ke cikin bakinsa. Ana samun su da yawa, especially in ka shiga karkara. Irin wannan muna ganin su da yawa. Wasu mun gan su, muna ƙoƙari a turo su wajen ƙwararrun likitoci su zo su yi kula da su. Wasu kuma ba a yi sa'a ba sai ga nan da nan kuma an rasa su, because sabida wani ma za ka ga cewar Cikin bakinsa, harshensa, hanyar numfashinsa da waye ya kumbura, ya rufe, babu hanyar da zai ja numfashi. So kaga wanda shine ake cewa jeji, kansa. Ai jeji ne shige shi, ba za a je a yi maganin asibiti ba. Saboda haka sai a yi ƙoƙari sai a zaunar da shi a gida, a yi ta masa, a yi ta masa, shi kuma abu yana ta ci, yana ta rarakewa. Wani ya yi sama ya shiga kwakwalwarsa, ya shiga cikin ƙasusuwansa na nan, wani kuma ya yi ƙasa ya wannan. Ko a yanzu muna da su a da yawa. In ka je asibitoci za ka gani, za ka gan su a kwance, za ka ba ka yi tunanin cewa ma wai haƙori ne ya haddasa wannan abun ba, wanda haƙori ne ya jawo. So illolin haƙori irin wannan suna da yawa. Idan muka zauna sai mu ba za a wata ɗaya ma ba za mu faɗi ɓangare guda ɗaya ba. So irin wannan suna jawowa da yawa. Wasu za su shiga duka wannan, maybe daga baya in mun samu lokaci za mu zo mu yi bayani a kai, wanda me yake haddasawa har ya taɓa zuciya, har ya taɓa shiga, har ya taɓa lungs, huhu, har ya taɓa wani, duka hanyoyi ne da yawa, wanda har ma zai iya zuwa ya taɓa mace mai ciki. Ciwon haƙori ya samar da wani abu daga cikin yaronta. A samu yaron da an same shi da wasu congenital abnormalities, kaga yaro ko an haife shi bai kai nauyinsa bai kai ba, ko kuma kaga an haife shi da wasu abubuwa da na za ka gani ana cewa wani ko ka tsagaggen leɓe ko tsagaggen harshe, duk irin wannan. Ko kuma ka ga wata cuta da ake cewa ita ma noma, gashi nan ana ta yaƙi da ita, wanda tana nan za ka ga mutum gaba ɗaya nan ɗin mutum gaba ɗaya ya cinye, ya zama ba za ka iya kallon sa kallo biyu ba. So duk irin wannan illoli ne na haƙori, wanda mutane ba sun samu ilimi na irin wannan da kuke taimakawa kuke yaɗawa mutane suna samu. To da yawa mukan samu mun rasa mutanenmu da yawa, suna nan a ƙauyuka da yawa, suna nan a birane wanda ba su da ilimin abin. Da yawa kullum muna rasa su, suna shan wahala, a ƙarshe mutuwa suke. Suna rasa rayukansu because sabida in ya kai wannan stage ɗin ba za su iya ɗaukan nauyin kansu ba, balantana su kawo musu wannan. So kaga kuma mu a wasu garurrukan namu ba mu da likitocin haƙori, mun sun yi ƙaranci, tunda da ba su da yawa a Kano. So amma yanzu alhamdulillahi gwamnati tana iya ƙoƙarinta, ana iya ƙoƙari, ana gani ana siyan kayayyaki, ana ɗan jefawa, ana jefawa, tunda abun da yawa sai a hankali with time. Da kuma irin wannan mafaka ta irin wannan yanzu wannan duk wanda ya zo ya gani ya ga cewar ya illa haƙori take yi, ba ka san iya ladan da za ka samu a kai ba, ba ka san iya farin ciki da aka ɗora mutum ya ce a ashe ma zan iya zuwa asibiti a cike min haƙori, zan iya zuwa asibiti a wanke min haƙori. Wannan cututtukan da muke fama da su, ashe akwai hanyoyin ma da zan bi in kare su. So wannan suna da yawa. So kuma sai kansu ita ma hanyoyin ma da za a bi ba ma a so wannan ita cutar ma ta faru. Shine hanyoyi, shine yaya zan bi in ga ina zuwa ganin likitan haƙori. Da ni da kai da ke da ku, kowa yana da kyau ya zamanto ka je wajen likitan haƙori sau biyu a shekara. Aƙalla ka je sau biyu a shekara. Every 6 months, that mean twice a year. So in dai har za ka je kawai a duba maka haƙorinka, Islamically ma ya yarda mutum ka je a duba maka lafiyarka, ka ga me yake damunka ko kuma menene zai iya samun ka, ka samu abu. So shi ma ɓangaren haƙori ana so kawai baka da wani matsala kawai ka je ka ce na zo ne a duba mu haƙorina, shine check up. Wani wajen free ake yi. In ka duba za ka ga cewar inda muke zuwa outreach, za ka ga mun je local government ɗaya, sai ka ga mutum sun fi 10,000, duk masu larura haƙori. Sai ka yi tunanin ta ina suke. A yanzu ka fita ba za ka gansu ba, amma yayin da aka ce yau an zo yin aikin haƙori kyauta, za ka yi mamaki yadda za ka gani. Da Allah zai sa ka duba cikin document ɗina nan irin wannan ka gani, ka ga yadda mutane da suke, wallahi sai ka yi kuka da idonka. Ba za ka iya kallon su ba. Za ka yi mamaki ka ga yaro na bakinsa ya ci ya cinye, ya gama da haƙori, ya tafi ƙashin, ya gama da ƙashin, ya gama da sauran ragowar tsokoki, tissue na cikin bakinsa. Amma kullum ana cewa jeji ne, kaza kaza kaza, ya za a samu wannan abu? So in har muna so kada wannan larurar ma ta zo, to ka dinga zuwa wajen likitan haƙori kawai check up, kawai a duba maka inda matsala, to a yi maka wannan wankin bakin. Wankin wannan bakin yana da matuƙar muhimmanci sosai, yana da matuƙar muhimmanci. In an wanke maka wannan bakin haƙorin naka, kamar misali kaga guda 32 ne.
So akwai yanda za ka yi brush ɗinka ma, sai an koya maka in ka je wannan wankin bakin, yanda za ka yi brush ka fitar da dattin ma daga ciki za a koya maka, da yanda za ka yi flossing, wato ka ringa yin sakaci, da abubuwan da za ka yi sakaci za a nuna maka a wannan. So saboda haka in har za ka je wannan wankin bakin, to ina za a samu? Tunda wasu kan cewa ai gado muka yi, ai mu gadon mu ne duka za mu samu, muna duka 'yan gidanmu suna da ciwo. A'a, wannan ba haka. Gadon ma is just 1%. Kaga 1% is just like babu. So in har za ka zo a kula da bakin naka, a ringa yi maka wanki, ana shiga sako-sako, a wannan wankin da ake shine za a gane cewa akwai inda ya fara huda inda kai baka sani ba. Ta iya huda tsakanin haƙori da haƙori ne, ta iya yiwuwa daga ciki ne, ta iya yiwuwa daga baya ne, ta iya yiwuwa ya fara baka sani ba kafin ya kai ya ɓarma nan. To in ka je ana wankin haƙorin za su gane cewa a eh, nan fa ya fara yi, ya fara ci, ya fara ci, sai da aka dawo a yi maka ciko. To aka zo aka yi wannan cikon, shikenan an gama da wajen, ba kai babu wani wannan cututtukan da suke shiga ta tsakanin haƙori da wannan da suke shiga suna tafiya ta cikin wasu capillaries su je su haifar da cututtuka ga especially mata masu juna biyu. Su ma wannan dattin duka za a normally za ga yawanci duk mace mai ciki tana samun wannan pregnancy gingivitis, za ka gani cewar an samu wannan ɗin. To shi an zo an wanwanke, an wanke, an fitar da dattin, saboda ɗaya kan ɗau lokaci ne kafin ya faru. So kafin ya faru, in ka je aka kula da shi, aka cire shi, kenan baka da wani problem. Amma har zaka bar shi, zai ringa shiga, zai ringa shiga, zai ringa shiga. Akwai wanda zaka cewa haƙorin ma ciwo yake yi, amma kan haƙorin babu komai. To ta tsakankanin dasashin ne ya shiga. Akwai hanyoyi da yawa, ai yana da rai shi ma haƙorin. Akwai hanyoyi na jini da suke kawo masa jini da nutrient da abubuwa da yawa. So zai shiga ta ciki. In ya shiga ta ciki, zai je ya je kama jijiyoyin haƙorin ta ƙasa, shi ma ya haifar da wata larura ɗin kafin ma a je ga haƙorin. Ka duba yawanci da yawa ga su nan sukan ci faru diseases, heart disease, lungs, wane ne, duka duk wannan ne. So in har za a zo a yi wannan wankin haƙorin a yi maka, in aka yi maka shi yau, ba za ka sake dawowa ba sai bayan wata 6 za ka sake dawowa a yi maka. Kaga a shekara sau biyu kenan. To har za a yi maka wannan, to ta ina dattin zai zauna har ya jawo maka wannan ciwon haƙorin, har ya jawo maka wannan ya shiga Ludwig angina, su otitis media, abubuwa da yawa ga sunan, cututtuka da yawa ga sunan, littattafai guda za a gansu cututtuka ne kuma duk ta haƙori ake samun su, ga sunan da yawa. Wanda wani in ka je ka da shi a kwance a asibiti, za ka ɗauka ma ruwan zafi ne ya ɓaro masa, ko wuta ce ta ƙona shi, ko wani abu, ko ya rasa wani ɓangare na jikinsa, ko a wannan ƙashin na sama gaba ɗaya a cire shi, maxillectomy, ko a cire shi kansa wannan mandible ɗin, kansa ta shiga, wani abu ya shiga, ya zo ya cinye, ya fi ƙarfin haƙorin ma, ya cinye ƙashin, dole sai dai na ɗin a cire gaba ɗaya, a cire shi a nan, sannan a zo a sa maka wani ɗan ƙarfe da za ka ringa amfani da shi. To duka asali duk daga wannan ɗan ƙaramin ciwon haƙorin. In har za ka zo a kula da shi, a maka wannan wankin bakin, ba ma za ka samu wannan, baka da wani access. In dai ba larura ce Allah ya kawo maka ba, ba yadda za ka yi ba. In Allah ya ɗora maka, ba yadda za a yi. In ya tabbata ya zama lalle sai ka ya zama ka sila, tunda ita shi Allah zai iya jarabta ka ta kowace hanya. So amma in har ka kula din, in Allah ya da za ka cewa an samu sauƙin wannan laluruka da yawa daga ciki. So za a zo a nuna maka shi kansa brush, wani iri ma ya kamata ka yi amfani da shi, za a nuna maka. Ba kowane brush ne za ka je ka yi amfani da shi ba. Shi kansa brush ɗin, shi kansa makilin ɗin da za ka ɗora, sai an nuna maka iya yawan da za ka ɗora, sai an nuna maka ta ina za ka fara yin wankin haƙorin. So inda in har lokaci ya bamu, za mu iya nuna mutane yaya ake kansa shi ma brush ɗin, da wani irin brush ya kamata a yi, sau nawa ya kamata a yi brush, kwana nawa ya kamata ka yadda shi ka canja wani. Idan ya yi wani abu, yaya za in gane cewa in ga wannan brush ɗin ya expire, ko da bai kai wannan tsawon lokacin da za ka yadda shi ba, za ka iya gane wani irin makilin ya kamata ba. Za a iya cewa kowane makilin, wani zai ce maka ai wannan makilin ana sai da shi ₦200, a ni wanda nake amfani da shi ₦10,000 ake sai da shi. Wannan ba shi ba ne ba. Ya danganta da sinadarin da aka yi makilin ɗin. No matter how ko ya kuɗinsa yake, ko ya yake, ya danganta da sinadaran da suke cikin wannan abin. Mafi inganci shine za ka yi amfani da shi ko da nawa yake shi wannan toothpaste ɗin, da yadda za ka sa, da yadda za ka yi brush ɗin kansa. Wasu su yi brush haka, wasu su yi haka, wasu ya danganta da wannan. Ko ashuwaki da ake yi, shi ma muna nuna yadda za ka yi ashuwaki, da yadda za ka iya wannan lokaci za ka yi ka tauna shi, yaya za ka yi in ka tauna shi, da ya za ka yi amfani da shi, shi ma duka.
So babu, akwai hanyoyi da yawa wanda za mu bi mu ga cewar mun kare kanmu daga samun wannan cututtuka ɗin.